Kace an rama.
ولكني أراكم قوما تجهلون.
To wai muna ta wannan karatun tun ɗazu. Waye za ta gaya mini? Wanda ta sani ta ɗaga hannu, zan bata kyautan zani ta kambi da kyautan 2000 da biskit da zizo wanda za ta sha ruwa da shi da Ramadana in an zo shan ruwa. Da haka wanda ta sani ta ɗaga hannu. In yi tambayan ko an wuce? Wanda suke so a yi tambayan su ɗaga hannu. Wanda ba su, wanda sun san ba za su amsa ba, ai kaga sun isa ɗaga hannu. To yanzu ga tambaya. Wai mutanen da muke ta magana, shi Annabi Nuhu a wani ƙabilu ne aka aike shi? Mai sunan ƙabilun kawai shi kenan. Wanda ta sani ta ɗaga hannu sai ta faɗa. Na faɗa. Kawai ta ce, kawai ta ɗaga hannu, ta ɗaga hannu tana da kyautan 2000, tana da zani cikambi. Sannan, okay, daga. Eh? A'a, Jurhamawa ta ce, Jurhamawa Annabi Ismail ne, shine Jurhamawa. Wane ne za ta faɗa? Idan babu ku bani tasbihi. Yawa, ga wata nan. Banu waye? Eh?
Banu Hasib.
Eh, gaskiya ne. A takbir. Wato ta faɗa Banu Rafik. Gaskiya ne. Wannan ta zo ta karɓa wannan turmi atamfa ɗin. Allah ya mata albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara mata ilimi mai albarka. Ya ma iyayenta albarka. Kai, a bata 2000.
Masha Allah.
Yawa, ga 2000. Wannan ɗalibai masu ƙoƙari kenan, lalle suna kiyaye karatu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Eh, kar ka rage guda ɗaya.
A, ba za a rage ba. To Allah ya albarka.
To an jima kaɗan idan an tsaya karatu, kada ya ɗauki hankali, za a bata abin nan zizo wanda za ta sha ruwa da shi da biskit.
da
A mata Nisa'u Sunna, Malama Fati, za a bata biskit da zizo. Wannan za a bata, ba za a ba ma na sauran ɗaliban, ita za a ƙara mata sau biyu ne. Allah ya mata albarka.
Amin.
Kuma Allah ya muku albarka. Ko kuna bakin ciki da ni don ni ba za ku mini addu'a ba? To yanzu mun ja aike su zuwa ga Banu Rasi ko? To in ƙara wani ko in yi shiru? Eh? To mu je, mu je, mu je karatu, bari mu je wani abu, bari mu je.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Kace ya qaumi, ya ku mutane na, haka Annabi Nuhu ya ce, ya ku mutane na.
ويا قوم من ينصرني من الله.
Yace ya ku mutane na, ya qaumi, ya ku mutane na, man yansuruni min Allah. Idan na kore su, kuka ce in kori talakawan nan su bar wannan addini. Ka san, kun san mata suna da irin wannan ko? Na san babu a Najeriya. Akwai matan da idan mace ta zo taro, idan bata saka kaya mai kyau ba, wallahi gaishe su ma take, sai kaga an juya. Belle tsohuwa in ta zo, tsohuwar nan ba kya tunani, ita ma tsohuwar nan lokacin da take zamanin ta yar gaye ne. Ku yanzu ƴan mata ma, mata ma da kuka yawa a duniya. A da lokacin idan mata tana da kyau a gari, duk garin sai kaga an santa. Amma yanzu ne akwai mata masu yawa, masu kyau suna da yawa, ba a ganewa. Amma da duk mace mai kyau sai an san yar gidan waye ne, a wani anguwa take, ta kaɗai za ta dinga suna. Ko ba haka ba ne, baba? Baba, shekaran ki nawa?
Allahu akbar. Shekarun da yawa kenan.
Ina mai shekara 60 wanda bata taba yajin nan ba? Ba ta da lafiya? Allah ya bata lafiya. Arama zai bata 5,000. Wanda bata da lafiya na a bata 5,000, a yi haƙuri. A yi haƙuri a bata. Sannan kuma za a bata. Fati za ta bata shinkafa. Eh?
Hajiya.
Eh? To kun ji baba abin da ta faɗa, lokacin da aka haife ta ba motoci ma da yawa a Najeriya. Eh? Ba mota. Lokacin an raba ma bai zo duniya
ba. A, ban zo ba. Ban zo ba. Gaskiya. Wallahi.
Kai, ku saurara.
Yanzu lokacin da take faɗa aka haife ta nan, da Nomo da Arama da ni da Hamza Edito da Faisal Muktar ya Musa, har da principal har da police baya duniya. Muna can wani ɗaki ne ko a ina ne?
Allahu akbar.
A takbir!
Allah ƙara lafiya. Kuma ka gani.
Kuma ko a nan yanzu in za a cire wanda suke nan lokacin da ta faɗan nan, galibi duk ba kwanan a wajen.